Asiri ne na neman arziki. Idan ka san neman arziki kake, to ga sirri na neman arziki, falala daga Allah, kanzullahi. Wannan sirri ne na kanzullahi, taska daga Allah. Allah shi zai ma, ba mu za mu yi ma ba, mu asuwa mu Allah ne zai yi ma. Wannan sirri ne mai ƙarfi ga 'yan kasuwa, ma'aikata gwamnati, masu aikin ƙarfi, masu aikin ɗamara. Kowanne aiki kake yi, wannan sirri yana da ƙarfi. Ko da ba ka da sana'a, ba ka da aikin yi, to wannan sirri ka daure ka aikata shi, za ka samu kanzullahi, taskar Allah. Za ka samu buɗi ta inda kake zato da ta inda ba ka zato. Wannan sirri ne ta iya yiwuwa kana yin wata sana'a shekara da shekaru babu ci gaba, babu ɗaukaka, babu farin jini. Ta iya yiwuwa aikin gwamnati kake yi shekara da shekaru babu ƙarin girma bare ƙarin albashi. Kullum kana tsaye guri guda. Ta iya yiwuwa kai ɗan siyasa ne, ta iya yiwuwa kai basarake ne ko kana neman wata sarauta ko wani abu da sauransu, ko sana'arka ta yawo ce ko gadi kake, ko wanne irin aiki kake a rayuwarka ta duniya. In dai wannan aikin da kake kana sa ran samun ci gaba a cikinsa, to ka daure ka kalli wannan sirri kuma ka yi shi yadda ka ji an yi ma bayani. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske wanda in dai mutum ba ya cire hassada ba, ba zai iya fito da wannan sirrin ya baka ba. Domin yanzu an ce ka je ka nemi wannan sirrin da kuɗinka da lafiyarka ma ba ka san inda za ka fara zuwa ka nemo shi ba. To wannan sirri ne ga yana mun ba ku shi kyauta. Mun baka wannan sirri kyauta kuma daraja Annabi. Kuma wannan sirri maza da mata kowa zai iya yin shi. Ko zaman banza kake kana son ka samu mafita a rayuwarka, to ka daure ka aikata wannan sirrin. Sirri ne mai matuƙar ƙarfi sosai sosai kuma kanzullahi ne. Sirri ne na neman ci gaba, farin jini, ɗaukaka, arziki, muhibba da kwarjini. Ka daure ka aikata wannan sirrin. Muna godiya sosai sosai. Izinin sa ku yi mana subscribe, liking, ku yi mana share. Muna godiya sosai sosai. Yadda ake yin wannan sirri shine za ka je ka siyo turaren kanzullahi guda biyu. Kanzullahi guda biyu. Ana yin aikin ne na tsawon sati guda. Ana yin shi sati guda. Fatiha ce, Fatiha dai wacce ka sani, wacce in dai za ka yi sallah sai ka karanta ta. To Fatiha ce ake yin ta ƙafa 12,000 a cikin sati guda. Kaga ko akwai lokaci kuma aikin yana da sauƙi. Kullum idan za ka yi, za ka shafa wannan turare a jikinka sai ka yi wannan lazimi 12,000. Kullum ana yin aikin na tsawon sati guda. Idan aka yi kammala aikin na tsawon sati guda sai a samu abin yanka sai a yanka. Sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah kanzullahi, taskar Allah, arziki daga Allah. La ilaha illallah. Ka daure ka aikata wannan sirrin, ki daure ki aikata wannan sirrin. Mun sadaukar maku da shi alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.